Da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Fitattu 10. Tare da ni mai gabatar muku a kullum naku Salma Shehu. Shiri na fitattun matan Arewa guda 10 da ake alfahari da su. To masu kallon mu, kafin in faɗa muku da me nake tafe da shi insha Allahu, za mu je hutun ƙaramin lokaci. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Idan yanzu kake kunna TV ka, muna cikin wannan shirin namu na Fitattu 10. Kamar yadda kuka sani, shi na Fitattu 10 muna kawo muku shi a kowane mako mako. Yau 8 ga watan Maris ya kasance rana ne na matan duniya. Shi yasa za mu kawo muku fitattun mata guda 10 wanda su ake alfahari da su a arewacin Najeriya insha Allahu. 8 ga watan Maris kun san rana ne namu na mata, wanda muka kawo muku fitattun mata guda 10 wanda suka yi fice kuma ake alfahari da su a arewacin Najeriya insha Allah. Za mu fara ga na 10 har zuwa na 1 insha Allahu. Na 10 ita ce Dr. Hajara Umar Sanda. Dr. Hajara Umar Sanda ta yi aiki da irin abubuwa da yawa wanda nake so kuma ku kalla insha Allah. Masu kallon mu, a sha kallo lafiya, a sha sauraro lafiya.
Hajara Umar Sanda, mace ta farko da ta zama farfesa a aikin jarida a jami'ar BUK, ta riƙe muƙamai iri daban-daban domin ci gaban ƙasarta wato Najeriya, kuma ƙoƙarin da take yi a gun ƙungiyoyi iri daban-daban kamar su haka: FAN, IAMCR, ACCE, ACSPN, kuma memba ce a ƙungiyar masana'ar kasuwanci a Najeriya AEEN. Ta samu lambobin yabo ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, kun dai ga abin da Dr. Hajara Umar Sanda ta yi ko? To Allah dai ya taimaka, Allah ƙara ba ma sauran matanmu daman son ci gaban ƙasanmu. Za mu je ga mace ta tara. Mace ta tara ita ce Farfesa Maimuna Waziri. Farfesa Maimuna Waziri ta kasance ɗaya daga cikin matan nan namu da muka jero muku su mai kishin ƙasanta. Masu kallon mu, a sha sauraron lafiya, a sha kuma kallo lafiya.
Farfesa Maimuna Waziri, mace ta biyu da ta zama farfesa a tarihin Yobe, ta kasance mace wanda ta shiga jerin mata wanda suka yi mijin ƙoƙari da jajircewa ganin ilimin ya bunƙasa a tsakanin matan ƙasar nan. Hakan ya sa ta shiga ƙungiyoyi da dama domin ta taimaka wa mata ta ga su ma ɗin sun zama abin kansu.
Ta takwas a jerin matan namu ita ce Dr. Amina Namadi Sambo. Amina Namadi Sambo ta kasance mace ita ma mai kishin ƙasarta wanda take so ta ga ci gaban ƙasarta. Ta yi ƙoƙarin ta iya da gaske wanda take jan hankalin sauran mata ma su so haka ma ƙasansu insha Allah. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
Dr. Amina Namadi Sambo, wato uwar gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Namadi Sambo, a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa, ta kasance mace mai namijin ƙoƙari a ƙasarta wato Najeriya. Ta riƙe makamai iri daban-daban kamar haka: Chairperson wacce ta samar da Care Women and Youth Initiative, ta ba da gudumawa a rayuwar mutane a ƙasarta Najeriya, kuma ta ce mu farfaɗo da matasa domin su taimaki ƙasarsu wato Najeriya, su zama masu yi wa ƙasarsu hidima da bin doka, kuma su ma su zama wani abu a ƙasarsu.
Farfesa Fatima Jafar Tahir, wanda ta kasance mai kishin ƙasanta, ita ma tana jan hankalin mata da su so ci gaban ƙasansu insha Allah. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kuma kallo lafiya.
Fatima Jafar Tahir, mace ta farko da ta zama farfesa na zanen halitta a jihar Bauchi, ta riƙe makamai iri daban-daban ta gwamnati wato Najeriya. Ta kasance mace mai kishin ƙasanta da taimakawa al'umman ƙasanta wato Najeriya. Ta yi aiki sosai a lokacin da take aikin gwamnatinta.
Ta shida ita ce Dr. Maryam Abacha. Kowa ya san Dr. Maryam Abacha, matan tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne marigayi, wanda ita ma tana kishin ƙasanta, ta taimaki al'umma ta fanni daban-daban, ta yi aiki ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
Maryam Abacha, matar marigayi shugaban ƙasar Najeriya, wato shugaban ƙasar Najeriya a lokacin kafin Allah ya mishi cikawa. Maryam Abacha mazauniyar Kano ce, ta tallafa wa Najeriya sosai sosai a lokacin da mijinta yake mulkin ƙasan. Ta riƙe makamai riƙe daban-daban, ta riƙe wajaje iri daban-daban na taimakon ƙasanta domin ta ga ci gaban ƙasanta.
To masu kallon mu, za mu je hutun ƙaramin lokaci, insha Allahu idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Girke-girke, kamar yadda cin abinci yake da muhimmanci, haka koya yadda ake girka shi yake da muhimmanci a wannan zamanin, musamman ga mata, 'yan mata, amare, uwar gida da mazaje masu sha'awan iya girki. A dalilin haka ne ya sa tashar Tozali TV ta kawo muku shirin girke-girke na Tozali, wadda za ku koyi girka abinci daban-daban, kama daga abincin arewacin ƙasar Najeriya, abincin wasu sashen ƙasar Najeriya, na Larabawa da na Turawa. Ana haska wannan shirin ne a kowane sati. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Muna cikin wannan shirin namu na fitattu 10 wanda muka kawo muku jerin fitattun matayen arewacin Najeriya wanda suka yi aiki ƙwarai da gaske. Yanzu za mu koma ga na biyar insha Allahu. Na biyar ita ce Hajiya Sadiya Aminu. Hajiya Sadiya Aminu ta kasance mace ita ma mai kishin ƙasanta, kuma ta yi aiki ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, a sha sauraron lafiya, a sha kallo lafiya.
Sadiya Aminu ita ce babbar manajar Urban Shelter Limited da ya kai shekara 25. Sadiya na da digiri a fannin tattalin arziki daga Jami'ar Brunei, kuma tana da digiri na biyu a fannin kuɗi daga Jami'ar SOAS da ke London, wanda ita ce ministan Humanitarian Affairs a yanzu. Ta yi aiki sosai kuma tana son ci gaban ƙasarta, tana kishin ƙasarta sosai sosai. Allah dai ya taimaka. Ta karanta fannin aikin banki ne a lokacin da take makaranta, ta yi minista kuma tana kai har yanzu, tana kishin ƙasanta, tana aiki, tana son ci gaban ƙasanta, tana taimaka al'umma sosai sosai ta ɓangare iri daban-daban.
Mace ta huɗu ita ce Dr. Zainab Ahmed. Zainab Ahmed ta kasance ita ma mace mai kishin ƙasarta da son ci gaban ƙasanta. Masu kallon mu, a sha sauraron lafiya, a sha kallo lafiya.
Zainab Ahmed ita ce ministar kuɗin Najeriya a halin yanzu. Ta karanta fannin aikin banki ne a lokacin da take makaranta, ta yi minista kuma tana kai har yanzu, tana kishin ƙasanta, tana aiki, tana son ci gaban ƙasanta, tana taimaka al'umma sosai sosai ta ɓangare iri daban-daban.
Madalla masu kallon mu, da fatan da dai bayanan da na kawo muku su insha Allahu. To za mu je ga na uku.
Na uku shine Dr. Amina Muhammad. Amina Muhammad ta kasance mace ce wanda take kishin ƙasanta, ita ma ta yi aiki ƙwarai da gaske, tana taimakon ƙasanta, tana so ta ga ci gaban ƙasanta. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kallo lafiya.
Amina Muhammad 'yar Najeriya ce da ta yi zarra a duniya. Amina ta yi coordinating shirin ilimin mata na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta kasance mai taimakawa Najeriya ta fuskoki iri daban-daban saboda su fita daga ƙangin talauci. Ta kuma zama mai nema wa mata haƙƙinsu. Ta yi aiki sosai sosai, tana kishin ƙasarta. UNDP suka ɗau hayarta don ta zama mataimakiyar ga ministan babban birnin tarayya. Ta yi aiki ƙwarai da gaske, tana kishin ƙasanta, wanda tana so ta ga ci gaban Najeriya da kuma kishin dai abubuwa iri daban-daban da dai su foundation da abubuwa da yawa da ta yi don ta taimaki ƙasanta.
To masu kallon mu, za mu je ga na biyu. Na biyu ita ce Hajiya Hadiza Bala Usman. Hajiya Hadiza Bala Usman ta kasance ma'aikaciyar gwamnati ce wanda ta yi aiki sosai sosai, kuma kun duk wanda ta yi aikin gwamnati kusan dole za ta bauta ma ƙasarta, za ta kyautata ma ƙasarta, wanda ta zo da ayyuka iri daban-daban. To masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kuma kallo lafiya.
Hajiya Hadiza Bala Usman ta yi aiki da BPE bayan da UNDP suka ɗau hayarta don ta zama mataimakiyar ga ministan babban birnin tarayya. Ta yi aiki ƙwarai da gaske, tana kishin ƙasanta, wanda tana so ta ga ci gaban Najeriya da kuma kishin dai abubuwa iri daban-daban da dai su foundation da abubuwa da yawa da ta yi don ta taimaki ƙasanta.
Za mu je ga na farko kuma na ƙarshe. Na farko na ƙarshe kuma ita ce Aisha Muhammadu Buhari. Aisha Muhammadu Buhari ta kasance matan shugaban ƙasa na Najeriya na yanzu kenan, wanda har tana da gidauniyanta na taimakon mutane da irin ayyukan da take yi, tana aiki iri daban-daban, tana taimakon ƙasanta, tana son ci gaban ƙasanta. Masu kallon mu, a sha sauraro lafiya, a sha kuma kallo lafiya.
Dr. Aisha Buhari, matan shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Aisha ta yi suna wajen kare haƙƙin mata da ƙananan yara. Wannan ne kuma ya zama abin da ta fi sassawa a kai a 2015 yayin da mijinta ke neman kujerar shugaban ƙasa. Tana da foundation na taimakon mutane iri daban-daban, tana son ci gaban ƙasanta, tana aiki iri daban-daban wanda take so ta ga ƙasanta ta bunƙasa, an samu nasarori iri daban-daban.
A duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Fitattu Goma, wanda muke kawo muku shirin Fitattu Goma a kowane mako. Sai ku biyo ni ku ji wani mako da me zan zo muku da shi insha Allahu. Sunana Salma Shehu naku, nake ce muku a huta lafiya, sai mun haɗu a mako na gaba. Nake ce muku a huta lafiya.